Tare da ɓata lokaci ba, mai martaba, kana ansar bakuncin ACReSAL Project, hukuma ce wadda gwamnati ta yi na yin ayyuka ga dukkanin cikin masarautu. Ba tare da ɓata lokaci ba, ya mai martaba, sallama ka buɗe mana taro da addu'a.
Sallallahu alaihi wa sallam.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله. Ke ta bamu game da wannan 'yan ta'adda suna faɗa da junan, suna kashe kansu. Allah ya ƙara musu, Allah ya ƙara musu, Allah ya ƙara musu. Allah ka sallada su su rage mana yawan su. Ya Allah ka sallada su, Allah ka ƙara sa musu haɗa tsakanin su, Allah ka ƙara ba su damar kashe junan su. Ya Allah ka kawo mana wannan jiha ta mu zaman lahiya, wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka ba ta zaman lahiya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة.
A ƙara ma lafiya.
Amin.
Permanent Secretary, Ministry of Environment and Natural Resources, sauran uwayen ƙasa, uwayenmu da ke nan, officers ɗinmu na ACReSAL da sauran mutane, assalamu alaikum. Yau ce rana ta farko muke fara gabatar da wannan ƙungiya a hukumance ga sarakuna 19 na wannan jiha. A makasudin wannan ziyara shine mu zo mu gabatar da kanmu gare ku, don ku ne uwayenmu, ku da ƙasa, ku da mutanen da ke cikin ƙasa. Saboda haka ita wannan ma'aikata haɗin gwiwa ce daga Bankin Duniya haɗe da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Zamfara. Ma'aikatun da ke cikin wannan ƙungiyar ma'aikata wanda za su yi aiki tare haɗaka ce da ma'aikatan muhalli, ma'aikatar ba da ruwan sha da ma'aikatar aikin gona. Yadda kuna ganin mu nan ne, kowane an zakulo su ne daga wayan ma'aikatan guda uku. Sannan His Excellency the Executive Governor Dr. Dauda Lawal shine number one stakeholder na wannan ƙungiya. Aka haɗu da kwamishinoni da sarakuna uwayen ƙasa da ciyamomi na local government da kwamiti-kwamiti a kowace gunduma inda za mu yi aiki. An yi kwamiti wanda za a yi aiki tare da su, da kwamitota ma har na sasanci tsakanin Fulani da manoma, duk akwai su a cikin wannan tsari daga sama har ƙasa. Ya mai martaba, mun zo mu shaida ma cewa aikin da za mu yi ba za mu yi shi ba sai tare da kai, tare da mutanen ku. Akwai aikin ba da ruwan sha, akwai borehole borehole, akwai earth dams da za a yi a ƙoramar Wanki, da ba da ruwan sha da shuke-shuke na hana gurgusowar hamada, tare da yin lambuna saboda a inganta abun shiga na mutanenmu da ke karkara da cikin birane, da kuma hana ambaliyar ruwa a nan cikin hukumar Gusau, ƙaramar hukumar Gusau. Gulka kun san ta daɗe tana ci mana tuwo a ƙwarya wajen ambaliyar ruwa. Kowace shekara da wuya a shekara ɗaya biyu ba ku ji an samu asarar rayuka ba da dukiyoyi. Yana cikin aikin da za mu yi, za a ɗauko tun da inda ta faro har zuwa inda ta dire gulbi insha Allah. Sannan mun riga mun gama shirye-shiryenmu. Aikin na shekara 6 ne, shekara 2 an tsaya ana ta taswira, an haɗo da mutane, sauran uwayen ƙasa za su shaida cewa mun je wajen su wajen dukkan kwamitoci da abubuwan da suke son a musu muka faɗa, suka faɗa mana, muka sa a cikin tsarin na work plan ɗin. Yanzu gaba ta zo na aiwatar da ayyukan, shi ne sa muka ce bari mu zo, ba za mu so a gan mu cikin wani yanki naku ba, ba tare da izinin ku ba, tare da sanin ku ba. Sanin muhimmancin ku saboda aikin naku ne, na mutanen ku ne. Idan nan da shekara 4 muka gama aikin, za mu hannunta shi ga mutane su ci gaba da ɗawainiya da shi insha Allah. Assalamu alaikum.
'Yan majalisar sarki, Abokan aiki na maza da mata, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai martaba, kamar yadda ka gani haka, wannan team ne wanda ake cewa ACReSAL a Green the Environment. Don haka mai martaba, a gwamnatance gwamnatin jiha duk abubuwan da ya kamata ta bamu na aiki ta riga ta bamu. An bamu motocin aiki, an bamu office accommodation, an bamu kayayyakin aiki, an yi training ɗin ma'aikatanmu gwargwado kamar yadda ka gani, kamar yadda shi acting a SPC ya ce, wannan a hukuma ta ƙunshi environment, agriculture da kuma water resources. Kusan duk waɗanda annan akwai wakilan su, kuma an ta training. In fact ma jiya ma muka dawo daga Abuja wanda muka yi wani intensive training kan wannan aiki. Ka wanda kuma ya bada bayani cewa mai martaba, kusan shekara 6 dama wannan program ɗin zai lapsing, an shekara 2 duk shirye-shirye ake yi. Yanzu kuma alhamdulillahi za mu kama aiki babu kama hannun yaro insha Allahu. A Gusau mun ɗauke ta gida uwa ga kusan kowace emirate, saboda duka majority of us na muka zana cikin garin Gusau. A yau muka fara wannan gangami wanda daga yau insha Allah kuma za mu ci gaba da sauran emirate ɗin. Kuma don haka duk abin da za mu yi da kai kanka mai martaba da uwayen ƙasarka da dukkan hakimanka da jama'arka, duka za mu yi involvement ɗinsu, domin ba za mu shigo wuri ba ba tare da sanin ku ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai martaba Alhaji Dr. Ibrahim Bello OFR, Sarkin Katsinan Gusau, domin ya mana bayani dangane da abin da ya shafi wannan ziyara da muka kawo.
Ya mai martaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Allah shi ma tsari dan malam Ashafa.
Masu girma uwayen ƙasanmu da suke nan, manyan baƙin da suka ziyarce mu don wannan ƙungiya tasu ta ACReSAL, sauran jama'a da suke nan, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun ji daɗin wannan bayani da kuka bada, kuma na ji daɗi da yake wasu daga cikin uwayen ƙasa suna nan, kuma ina sa ran kun yi meeting da su ko? To saboda haka Bature ya ce, "What is worth doing is worth doing well." Kuma muna fatar abin nan da Hausa suke cewa ba fakan fakan ne kilishi ba tsomi. Za ku yi abin nan wanda za a yi alfahari da ku. Ba bayan an kwana ɗaya zuwa biyu ba a yi watsi da abin, kowa ma a ce aka yi haba ba da gaske suke ba. Ai gashi gashi gashi. A to ku ba mara ɗakunya. Mu a shirye muke ko wurin ma mu je mu ga menene za ku yi. Tunda Allah ya sa gashi lokaci ga canjin yanayi, gashi ana buƙatar irin waɗannan abubuwan, to ku gane cewa ku 'yan gida ne. Duk abin da za a yi a tsira tare a gudu tare. To don haka mu a shirye muke insha Allahu ba da goyon bayan mu 100%. Kuma ba uban ƙasar da za ku zuwa gundumar shi ya ƙi ba ku haɗin kai. Amma yana da kyau duk abin da kuka ambata za ku yi, a tabbatar da in Allah ya so an yi shi. Kuma kamar yadda na ce, ƙofar mu a buɗe take. Idan akwai wani ƙorafi ko akwai wani observation da aka yi, to a sanar da mu. Duk abin da za mu iya yi sai mu yi, ko mu je personally ko kuma mu tura wakilci don a je a ga cewa abin nan an tabbatar da shi. Ina fatar Allah shi jagora, Allah ya sa wannan abu a ce kwamma da aka yi, kuma Allah ya sa mu yi alfahari da ku. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna godiya saboda lokaci ya tafi. Idan kuka zo nan lafiya, Allah shi mai da ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Numfasawa sannu a lafiya mai aikin musulunci. Numfasawa sannu a lafiya, Malam Sambo dan Malam Ashafa.
Alhamdulillah, ya mai martaba, Don tana cikin yekuwar da ake gabatarwa na ƙungiya da duk suka zo. Saboda haka shamaki ɗan ɗan dan za a ba mai martaba.
Sannu a lafiya. Rikawa da alherin Allah mai aikin musulunci.
Gwamnan
Rikawa da alherin Allah mai tsoro abin Allah.
na T-shirt kuma hijabi saboda mata.
Lafiya, salamu alaikum.
Wannan program na ACReSAL kusan kashi 35 zuwa 40 ya ƙunshi aikin mata saboda musanakar. Salamu alaikum.
Amin.
To alhamdulillah, ba tare ɓata lokaci ba.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, muna roƙonka Allah ƙara mai martaba lafiya, Allah ƙara tsare shi, Allah ƙara kare shi. Ya Allah, wannan masarauta Allah ka ba ta zaman lafiya, wannan jiha tamu Allah ka ba ta zaman lafiya, wannan ƙasa tamu Najeriya Allah ka ba ta zaman.